Yau a wannan bidiyon zan nuna muku dalla-dalla yadda za ku yi verify Facebook page ɗinku. So kamar yadda kuke gani, wannan kun ga page na ne, ba verify a jikinsa. So idan muna son verify, ba wani abu zan ba, zan zo nan gurin ne inda yake da ɗige-ɗige nan kamar yadda kuke gani. Kawai ina shigowa cikinsa, zan zo gurin da aka sa "verify your page", kawai zan taɓa gurin. Ina dannawa zai ɗan ɗau ɗan sakanni sai kamun zaɓuka. Kamar yadda kuke gani a nan, tsarin verify ɗin nan na Facebook aƙalla mataki uku ne. Kun ga a nan, kun ga Business Standards, kun ga Business Plus, kun gani, sai me, sai wannan Business Premium, sai Business Max. Kun ga ma guda huɗu ne kenan. So kowanne za ku ga abubuwan da ya ƙunsa kamar yadda kuke gani a nan. So idan muka dawo kamar misali na standard ɗin, kun ga na standard, abubuwan da za ka samu a na standard, za ka samu me? Promote your brand. Idan ka verify, dama zai bambance ka da sauran mutane kuma ya tabbatar wannan shine original page ka saboda wannan tick ɗin da kake da shi. Sai kuma me? Za ka samu kariya daga impersonation, ma'ana mutanen da za su ƙirƙiri pejika da yawa da sunanka. So da zarar ka yi verify ɗin nan, in ma wani ya ƙirƙira, nan da nan kana gani kana faɗa za a kulle shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sai wannan enhanced support, za ka iya chatting, ma'ana za ka samu dama ta tattaunawa da ma'aikatan Facebook a duk wani matsala da ta shafi Facebook page ɗinka kai tsaye, ko dai ta email, wanda ni da na yi a ɗaya account ɗin ma har kiran waya za su iya yi su tambaye ka me matsala ka, su gyara ma da sauransu. So duka idan ka zaɓi wanda ka zaɓa, kawai za ka danna get business standard. Kana dannawa kai tsaye zai ƙoƙari ya kai ka Play Store ɗinka. Idan Android ne, in iPhone ne zai kai ka App Store, sai ka sa ATM ɗinka ka shigar da shi, shikenan. Kana shigarwa shikenan, ka gama, ka biya, baka da wani matsala. So ta wannan hanyar za ka yi, kuma za ka iya zaɓa kowane kala, duk wanda kake so za ka zaɓa. Illa iyaka kowanne na gabansa ya fi na bayansa kuɗi da sauransu. So duk wanda suke tambayar Facebook a verify, ta wannan za ka bi. Kuma ga amfanin kansa ne: more engagement, impersonating protect da kuma samun support na Facebook kai tsaye. Wannan shine. Kar ku manta ku sharing bidiyon nan, ku liking ɗinta, ku follow ɗina.